Kai ba kai aka naɗa annabi ba, balle ka ce ka kawo sako an yi ba daidai ba, saboda haka ka kai wa gwamna ƙara. Ba fa kai ne annabin ba, balle ka ce ka kawo saƙon an ba daidai ba. Kuma kai ba a hana naka ba, ba a rusa naka ba. Kai, wallahi tallahi, wani lokacin mutanen nan duk inda daƙiƙai suka kai sun kai. Ba ruwansu aje a kai wa gwamnoni takardar karuwai sun cika gari. A yan kwacen waya sun cika gari, gwamna ga takarda. A yan kidnapping sun cika gari, gwamna ga takarda. A yan luwaɗi sun cika gari, gwamna ga takarda. Ba abin da ya dame su da wannan sai littafin Rabbul Izzati. Ka ce waɗannan mutanen ba za su haɗu da bala'i ba, kai kanka ƙarya kake. Ko kai farin gemu, ƙarya kake. Farin gemu ma irin na bunsuru da wani abu, wallahi tallahi ƙarya kake.
Dan an hana su maula.
A yi wa ƙur'ani haka, a kai ƙarar ƙur'ani, ka ce wannan mutumin ya gama lafiya ya albarka, na rantse da Allah ƙarya ne. Kuma ka rubuta, kan ma ka rubuta ka aje, Allah ya rubuta. Wai shi gwamnan nan wani irin ma tunani ne da shi wai da zai da ya ce ya karɓa? Abin da yasa an mai da su shawaragi ne, shi yasa aka ce to an karɓi takardar. Wallahi ni na san musulmi dai gwamna ba zai wannan abun ba. In ko kaga ya karɓa, to bashi da Allah, ka jira nashi lokacin. Ni wallahi dama ban yarda wani gwamna zai karɓa ba, in dai musulmi ne gwamna. Kai, bari in gaya muku, ko a Najeriya gwamnan da ba musulmi ba ba zai yarda da wannan haukan ba.
Ba zai yadda ba.
Wallahi ba zai yarda da wannan haukan ba.
Kai na son zaman lafiya ba.
Wai wanda ya shugaban ƙasa Goodluck, ba shi ya gina wa Ƙur'anin makarantu bane? Kun manta wannan?
A cikin a Katsinan ma.
Amma su ma'isha masu sallah biyar suka kiraya guraren ya zama kango.
Allah ma ya na kamar da kai ci.
Ƙur'anin fa ya gina wa makarantu, amma shi ba musulmin bane.